لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الفترة الثالثة من فترات الدراسة في هذه الدورة، في هذا اليوم المبارك وفي هذه القاعة المباركة. وإن شاء الله نواصل إلى القاعدة الثانية من القواعد الكبرى التي أخذنا منها القاعدة الأولى، وهي قاعدة الأمور بمقاصدها. نعم، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف حفظه الله: القاعدة الكبرى الثانية: اليقين لا يزول بالشك. معنى القاعدة.
Na'am. Wannan ƙa'ida ita ce ƙa'ida ta biyu a cikin jerin ƙa'idoji na fiƙihu da ake ce musu alƙawa'idu al-kubra, wato manya-manyan ƙa'idoji. Ƙa'idar da muka yi, al'umuru bi maqasidiha, an kira ta kubra li'annaha tadkhulu fi jami'il ibadat wa tadkhulu aidan fi ba'd al-mu'amalat. Sannan kuma shi yasa da yake kamar tana haska madubi ne na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, innamal a'malu binniyat. To sai zama kamar kowane aiki da ɗan adam zai yi, inda na ibada ne, wancan ƙa'ida tana shiga. Kaga shi yasa ta zama kulliya. To wannan ka'idar ita kuma al-yaqinu la yazulu bishak. Yanzu kayi niyyar aikin kuma kayi aikin. To a cikin abubuwan da ke shiga, waɗanda za su yi wayan nan su yi haƙuri su fita waje mana, ko kuma waɗanda ake kiransu suna ɗauke hankalinmu. Idan a cikin ayyukan da ka aikata, wato akwai abin da ke shiga, bari mu dakata gaskiya. Eh, ai kawai dai ya ɗauke mana hankali. Da waɗanda ake kira a cikin, sai ka ji wayarsu ta yi ringin a lokacin da ake duk yana zai iya janye hankalin mai magana. Dole a riƙa kulawa. Wannan da malam ya ce al-yaqinu la yazulu bishak, yana magana ne akan waɗansu martaba guda biyu na sani. To ɗaya baya kore ɗaya. Yana nufi idan ka kai martaba ta ƙurewa a wajen sanin abu, to martaba ta shakka ba za ta iya kore sani na tabbas ba. A cikin abin da muka sani shine ake ce al-idrak, tana da marhala guda biyar wajen saninka da abu. Marhala ta ƙurewa ta sama ita ce al-yaqin, shine ka sani, ka sakankance kuma ka tabbatar, kuma ta hanya ta tabbas ka sani, kuma ka sani a daidai, kuma har yanzu saninka bai girgiza ba. Wannan shine al-yaqin. Ƙasa da shi akwai azzan, shine ka sani kuma daidai ne, amma akwai ɗaya ɓangaren wanda shine ba daidai ɗin ba, yana iya kawo maka hari, amma ka fi ƙarfafa wanda ka tsaya a kai. Akwai hanya dama, akwai hanya hagu. Idan ka ɓulla nan zai kai ka inda za ka je, idan ka ɓulla nan hanya ba ta ɓullewa. To kai kuma da ka zo ka gansu sai ka rikice, wanne za ka ɗauka?
Sai ka ɗauki wadda za ta bulle kan, kana tsammani za ta je amma ta yiwu can, sai ya zama akan daidai ɗin kake. Wannan shine azzan. Amma idan hanyar dama guda ɗaya ce kuma akan ta kake, shine al-yaqin. Kuna fahimta? Wannan hanyar da ka ɗauka ta azzan da kake daidai, ai ka bar wata a can. To inda ita ka ɗauka waccan kuma fa, shine alwahm, shine ka ɗauki ba daidai ɗin ba. Martaba ta nawa kenan? Ta huɗu, ai ta uku. Ta huɗu ita ce a can ƙasa, shine da ka zo ka samu hanyoyin sun maka biyu, sai ka kasa gane wacce za ka bi, kawai sai ka tsaya a wurin kyam, shine aljahal, shine baka sani ba kenan. A tsakiyarsu mun ce biyar ne ko? Shine sai ya zama kana shakka ko dai wannan ce ko wannan ce. Wannan na ƙarshen nan da na ce shine baka sani ba, don haka sai ka koma kawai ka fasa. Wannan kuma ka yi motsi sai ka hau ta daidai, shine azzan, sai ka hau ta kuskure, shine alwaham. Amma idan hanyar ɗaya ce dama ba ta rabe ba, wannan shine alyaqin. Amma da ka zo sai ka tsaya kana kokonto, ɗauki nan ko ɗauki nan, sai baka zaɓi ɗaya ba, shine ashak. To nan abin da malai yake ce maka shine akwai ka'idar da take nuna a fiqihu idan ka san wani abu kuma kana kan hanyar da muka faɗa ɗazu ta al-yaqin, ci gaba da tafiya, shakkan nan da kake ji ba za ta iya kore al-yaqin ba. Ana fahimta ko? Don haka wannan ka'ida tana da muhimmanci akan aikace-aikacen da muka saba na ibada da aikace-aikacen da muke shiga ciki na mu'amala. Duk abin da ya tabbata da yaƙini, to kokonto baya iya kore shi. Idan kana jin kokonto, to kar ma ka fara. Amma idan ka fara akan yaƙini, to ko kokonto ya zo kar ya saka ka daina. Kuna fahimta ko? Tsakanina da mai jan karatun nan, yana zaman kansa ina nawa ne. Sai na zo na ce da shi, ka bani bashin naira 10,000. Sai ya ban. Sai abin ya jima, sai muka ci gaba da mu'amala. Shi ma ya karɓi 10,000 a wurina, ni ma na karɓi wasu 10,000 a wurinsa. Sai wata rana sai ya ce da ni, ni ya magana 10,000 da ka karɓa a wurina? Sai na ce, eh, na tabbatar na karɓi 10,000, amma ai ina tsammani kamar na biya ka. Shi ma ya ce, ni kuma ina gani kamar baka biya ni ba. Shi bai da tabbas, ni ma ban da tabbas. Yanzu akwai wannan 10,000 ko babu? Akwai ta matsayin bashi. Me yasa? Saboda an tabbatar da an karɓa, kaga al-yaqinu, amma ba a tabbatar da an biya ba, la yazulu bishak. Kuna fahimta yadda take aiki? Amma a haka kawai yanzu da da ban karɓi 10,000sa ba, sai zai ce ina gani kamar ina bin ka 10,000. Sai na ce ni kuma ina gani kamar ban ci bashin ka 10,000 ba. Don haka babu tabbas ɗin an karɓa. Tsakanina da shi wanne ne tabbas a farko? Rashin karɓa, sai ya tabbata ya karɓan. Don haka idan mutum ya zo ya ce ni na kawo ƙaransa ne saboda ina tsammani ina bin sa 10,000, shi kuma ya ce a'a bai bi na 10,000, waye da gaskiya? Kuna fahimta? Don haka ma'anar al-yaqin shine tabbas, ashak shine kokonto da tababa. Don haka kokonto baya kore tabbas. An fahimta? Yanzu idan aka karanta shi ne za mu gane wannan abun a fili. Na'am.
معنى اليقين لغة العلم وزوال الشك، وقد يأتي بمعنى الظن الراجح والظن الغالب. اصطلاحا حصول الجزم بوقوع الشيء أو عدم وقوعه.
To, insha Allah, insha Allah.
والشك في اللغة التردد.
Mala ya faɗa mana magana al-yaqin. Ma'anar al-yaqinu shine abin da yake na tabbas. Sai ce amma ana iya amfani da ghalabatu dhann, shi ma a kira shi da suna yaqin, ko da bai zama yaqini ba wato istilahan, amma kuma ana iya ɗora shi a matsayin yaƙini saboda wata ƙa'ida, ghalabatu dhanni tunazzalu manzilatal yaqin. Abinda kake da ƙarfin zato a kai, to ana ɗora shi a matsayin yaƙini ne. Idan ka auri matarka, Shekarar ku 20 da ita, an tabbatar da an yi aure kafin ka aure ta. Ina fata an fahimta. Sai ka zo haka kawai sai ka ji shaidan yana sa maka. Wani ya kira ni yana ce mun shi yana da yawan wasu wasi, wallahi sai ji kamar ya saki matan nan. Wannan tunanin cewa ya sake ta, ta saku? Saboda al-yaqinu la yazulu bishak. To amma sai ya sake ta ɗaya, ya sake ta biyu. An fahimta? Da suka zo suka zauna suna lissafi, sai aka gano cewa ya sake ta sakin farko da lafazin baka, ya sake ta saki na biyu da rubutu ne. Ina fata ana ganewa. To sai zamana yana da ƙarfafa zaton cewa wannan saki na biyun fa ya yi shi, kuma zaton yana da ƙarfi a zuciyarsa, bai kai yaƙini ba. Sai ta ce mishi, sai ya ce mata, ni dai ina gani kamar mun yi ta biyu fa a takarda. Ina takardar? Ba wani ka bayar ba, ba mu san takardar ba, ina take? Mawa aka bayar ba a gano ba, ba takardar, ba dalilinta. Amma yana jin ƙarfin zato cewa shi dai gaskiya ya tabbatar da cewa an yi na biyu. To galabatu zan inda ya yi yawan da har ya kai yadda kake jinsa kamar yaƙini, to yaƙini ne kawai. Karka dogara da cewa al-yaqinu la yazulu bishak, sai ka rinka ɗaukan azzan kana ajiye shi a matsayin ashak. A'a, in dai ya zama azzannul ghalib ne, to yana zuwa kusa da yaƙini ne, ba za ka kai shi ƙasa kusa da shakka ba. Shine abin da yake nufi, bi ma'ana azzannul rajih. To shi manzilatuhu manzilatu al-yaqin wa laysa manzilatu shak. Na'am.
والشك في اللغة التردد، وفي الاصطلاح تردد الشيء بين الوجود وعدمه، تردد الشيء بين الوجود وعدمه دون ترجيح أحدهما على الآخر، فإن ترجح أحدهما ولم يطرح الآخر فهو ظن، فإن ترجح أحدهما ولم يطرح الآخر فهو ظن، فإن طرحه فهو غالب الظن، وهو بمنزلة اليقين، وإن لم يترجح فهو وهم.
Na'am. Idan mutum ya yi shakka akan abu kuma sai ya ɗauki mara kyau ɗin, to ya zama wahami. Idan ya ɗauki mai kyau ɗin, tunda ya yi shakka, ya zama zan. In kuma ya tsaya a tsakiya shine shak, ko shine taraddudul amraini bainar rajih wal marjuh min duni tarjihi ahadihima alal akhar. Na'am.
المعنى الإجمالي للقاعدة: إذا ثبت وجود أو عدم أمر، إذا ثبت وجود أو عدم أمر من الأمور ثبوت متيقنا أو راجحا، ثم وقع الشك في وجود ما يزيل، يبقى المتيقن هو المعتبر إلى أن يتحقق السبب المزيل، إلى أن يتحقق السبب المزيل.
Idan abu ya tabbata cewa ya faru, to ka tsaya akan ya faru har sai an samu abin da zai kawar da shi. Na'am.
والمقصود بعدم زوال اليقين في نص القاعدة اليقين لا يزول بشك، أي عدم زوال حكمه، فيبقى هو المعتبر، لأن الشك إذا جاء قد يؤثر على يقين، لأن الشك إذا جاء قد يؤثر على يقين الإنسان بالشيء، لكن العبرة باليقين السابق حتى لو طرأ شك عليه لاحقا.
Duk dai abin da ake magana, duk dai akan dai layi guda ne. Duk abin da ka zo ka ji na kokwanto da ya zo bayan abin da ka tabbatar, to ka tsaya akan abin da ka tabbatar. Wannan kokwanton baya iya cin ƙarfin abin da ka tabbatar.
الأدلة، من أهمها قال تعالى: وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Kaga bi ma'ana ma yattabi'una al-yaqin, adh-dhannu la yughni min al-haqqi shay'a. Adh-dhannu da yake nufi a nan adh-dhannu al-marjuh, ba adh-dhannu da muka ce yunazzalu manzilatal yaqin ba. Na'am.
والظن هنا هو الظن الفاسد الذي لا يفيد علما بحقيقة الشيء وصحته. الثانية ما رواه مسلم عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا فأشكل عليه أخرج منه شيء أم لا، فلا يخرجن من المسجد حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana sallah sai ji kokwanto kamar alolarsa ta karye, kamar wani abu ya fita, to ai yaƙini shine ya shiga cikin sallan nan da tsarki. Haka wannan abun da yake fitan bai zama tabbas ba, ba zai iya karya masa alola ba. Shi yasa ya ce kar mutum ya yanke sallarsa har sai in ya ji sauti. Kaga wannan ya tabbatar da yaƙini, ko kuma in ya ji wari, wannan ma ya tabbatar da yaƙini. Na'am.
أمثلة لهذه القاعدة.
نعم.
وبعض الفروع المخرجة عليها. إذا ثبت دين على شخص وشككنا في وفائه وشككنا في وفائه فالدين باق.
Shakakna. To wannan yadda muka faɗa ɗazu kenan. Idan ka san ka karɓi bashi kawai, to ana bin ka bashi. Ka zo kana kwakwanton ka biya ko baka biya ba, kawai ka biya. Kawai baka biya ba ne. Saboda inda ka biya da ka samu tabbas. Yawwa. Na'am.
نص الفقهاء على عدم جواز البيع بالتخمين في الأموال الربوية كالمكيلات والموزونات، لأن المماثلة في بيعها شرط، والمماثلة مع التخمين مشكوك فيها، وذلك بناء على الأصل المقرر، وهو إن الحكم المعلق على شرط أو المشروط بشرط إذا وقع الشك في وجود شرطه لا يثبت، لأن ما ليس ثابتا بيقين لا يثبت بالشك، والثابت بيقين لا يزول بالشك.
Wannan misali ne dangane da al'amwalu ribawiyya, cewa abubuwa na kuɗi malamai sun tabbatar da cewa dole inda za a yi su a samu mumathala. Yanzu wanda ake cikin wannan harka ta canjin naira, saboda rashin tabbas akan batun daidaito ko rashin daidaiton tsakanin naira da naira, naira 1,000 da naira 1,000 tsohuwa da sabuwa ɗin nan, to ba zai taɓa yiwuwa, dole sai an samu wato mumathala a tsakaninsu. Idan za ka ba da naira 10,000 a canza maka, dole a baka naira 10,000 zalla. Idan aka ƙara wani abu ya zama riba. Idan wani ya ƙara a kan nasa saboda wannan tsoho ne, wannan kuma sabo ne, wannan ya zama riba. To shine malam yake baka misali a nan da cewa yadda shari'a ta sa idan abu iri ɗaya ne, sai aka ce ba za a yarda a yi canji wani ya fi wani ba, saboda kamar yadda yake tsakanin dabino da mene, dabino sabo da dabino tsoho, dabino busasshe da dabino ɗanye. Yanzu dabino ɗanye nauyinsa idan ya bushe zai ragu, amma kuma tun da abubuwa guda ɗaya ne ba zai yiwu a iya wato yin canjin su kuma ka samu tabbacin sun zama daidai ba, kuma bai halatta wani ya fi wani ba. To sai aka ce kar ma a yi canjin kawai. Kuna fahimta? Ba za a iya yin canji tsakanin dabino sabo da tsoho ba, ba za a iya tsakanin masara ɗanya wadda aka yi bata bushe ba da masara sabuwa, saboda idan wannan suna daidai yanzu a wajen nauyi, ɗanyar za ta iya fin nauyi, amma busasshen kuma ya fi tabbas, kuma ta yiwu ya iya fin tsada. To me yasa wannan rashin tabbas ɗin shi yasa kawai sai aka ce to kar ma a fara, saboda al-yaqinu la yazu, wannan shakkar ta sa yaƙinin da ba za mu iya samu ba, to ba ma za a fara ba. Ina fata an fahimta. Na'am.
القواعد المتفرعة عنها. الأولى قاعدة الأصل بقاء ما كان على ما كان. هذه القاعدة قريبة من القاعدة الكبرى في المعنى، ومعنى الأصل القاعدة، ومعنى هذه القاعدة أن ما ثبت على حال في الزمان الماضي يبقى على حاله ولا يتغير ما لم يوجد دليل معتبر شرعا يغيره.
To wannan kuma daga cikin alqawaidul mundarija waɗanda ake ciro su, qawaid sugura kenan, ƙarƙashin wannan ƙa'idar shine ƙa'idar ma thabata bi yaqin ko la yazulu illa bi yaqin. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kan. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Abinda da yake jiya haka yake a yau ma. Wannan ƙa'ida ce fiqhiyya wanda in kana so kana iya cewa tana maka kama da ƙa'idan nan usuliya a istishabul hal. Istishabul hal. Yanzu mun tsaya a nan an yi sallar azahar, kuma idan an jima za a yi sallar la'asar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda zai sallah ya alola. Ka yi alolarka ta sallar azahar. Idan an jima an zo yin sallar la'asar kana da alola, za ka iya yin sallah da wannan alolar taka ta azahar? Me yasa? Saboda al'aslu baqa'u ma kana, tunda da akwai alola to har yanzu ma akwai alola. Me zai sa a ce baka da alola? Shine sai ka tabbatar ɗaya daga cikin abubuwan da ke warware alola ya faru da kai. In ba haka ba ana yin kiran sallah kawai je kai sallarka. Ina fata an fahimta. Shine ma'anar al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Idan kana da mata aka ɗaura muku aure shekarar da ta wuce, Allah kuma ya haramta maka zama da matar da ba taka ba, kuma an ɗaura auren nan sau ɗaya ne, ka zauna da ita a ranar da aka ɗaura aure, washe gari kuma da wani auren za ka zauna da ita? Da na jiya. Bana da wani auren kake zaune da ita? Da na bara. Bayan shekara 10 da wani auren? Shine al'asulu baqa'u ma kana, tun da da an yi to har yanzu ma yana nan. Ba ka iya raba abin da aka yi jiya ka ce babu shi yau, sai ka samu yaƙini. Ina fata an fahimta. Na'am.
وأمثلة هذه القاعدة نفس أمثلة القاعدة السابقة.
Yawwa.
فإذا ثبت دين على شخص وشككنا في وفائه فالدين باق.
نعم.
لأن الأصل بقاء ما كان على ما كان. علاقتها بالقاعدة الكبرى وبدليل الاستصحاب أنها أفادت البقاء على ما ثبت في الزمان الماضي، لأنه متيقن وتغيره مشكوك فيه، وفي هذا تطبيق لقاعدة اليقين لا يزول بالشك. ومن هنا يظهر لنا ارتباط قاعدة اليقين لا يزول بالشك بدليل الاستصحاب، لأن القاعدة تفيد بقاء ما كان على ما كان، وهذا نوع من أنواع الاستصحاب. والاستصحاب لغة الملازمة، والنوع الذي يتعلق بهذه القاعدة من أنواع الاستصحاب هو الاستصحاب لحكم دل على ثبوته الشرع إلى أن يثبت معارض راجح على ذلك يرفعه. وجمهور الأصوليين على حجية الاستصحاب.
Mala yana alakanta maka wannan ne da istishab, kuma na ɗan yi mana bayani akan istishab ko? Istishab ɗaya ne daga cikin al'usul ash-shar'iyya waɗanda malamai suke ƙidaya su a matsayin su ne tushe na shari'ar musulunci. Muna da al'usulul muttafaqu alaiha, alkitab was sunna wal ijma' wal qiyas, ko? Waɗannan su ne asalin tushen shari'ar musulunci guda huɗu. Sannan ko kuma al'usulul mukhtalafu fiha, ko kuma ka raba su kashi uku, ka ce musu wato usul na matakin farko, usul na mataki na biyu, da usul na mataki na uku. Ka ce musu primary da secondary da tertiary kenan. Second primary su ne Alƙur'ani da sunna. Waɗannan duka daga Allah suke. Alƙur'ani kai tsaye daga wurin Allah, Hadisi ko sunna daga wurin Allah, amma ba kai tsaye ba, ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai al-ijma'u wal qiyas, su ne mataki na biyu, saboda su tushensu daga wurin mutane suka fito, amma i'timadan ala annusus shar'iyya, wanda suka fito daga Allah ko daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ijma'i shine malamai su taru su ce hukuncin kaza kaza ne, kaga daga wurin malamai ya fito, amma saboda sun dogara da aya ko hadisi ko duka biyun. Sannan kiyasi shi ma malamai mutane ne suke yi. Mutum ne zai dubi wani hukuncin Allah kaza, sai ya ɗauki wani abu sai ce shi ma hukuncinsa irin na wannan ne, duk da cewa ayar ko hadisin ba akan wannan ta zo ba, kuma hukuncin na da ba akan wannan ya zo ba, amma wani hukuncin da ya yi kama da shi sai a ce su tafi tare. Wannan ma kaga ɗan adam ne ke yi. To wannan shi yasa suka zama mataki na biyu, ba mataki na farko ba. Sai sauran su kuma ya danganta ga wata mazhaba ce, to sai su ɗauki wato sauran sai a jingina sai a ce su ne mataki na uku. Su ba su kai al-qiyas, al-ijma' wal qiyas ƙarfi ba, al-ijma' wal qiyas kuma ba su kai al-kitab was sunna ba ƙarfi. To su waɗannan daga cikin su shine akwai al-istishab. An fahimta? Al-istishab. Ɗazu da na baku misali akan batun tsarki na alola. Yanzu da ka zo za ka yi sallar la'asar, sai aka ce da kai, yaya za ka yi kai sallah ba ka yi alola ba bayan Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu, kai kuma baka yi faghsilu ba kuma za ka yi sallah? Na fata an fahimta. Sai ka ce dalilin ka shine istishab. Abin da ya sa idza qumtum ila salatin da ya sa na sallah azhar ta inganta shine a yanzu ma zai sa ta inganta ko da ba a sake ba. An fahimta ko? Yawwa. Me ya halarta maka, me ya halarta mudaja'a tsakanin miji da mata bayan shekara 20, kuɗin sadakinsa 5,000 ya riga ya cinye kuɗin sadakin har yanzu, shine istishab. Ina fata an fahimta. Me yasa wala'in da aka yi wa shugaba a yanzu ya zama shugaba, ya ci gaba da zama shugaba har yanzu, duk da cewa yau ba sai an jaddada masa ba? Istishab. Na fata an fahimta. Yawwa, mutum zai iya shiga musulunci ba tare da ya yi kalmar shahada ba? To yanzu ku yau musulmi ne? Kun yi kalmar shahada ne yau? Me yasa kuke da musulunci har yau? Istishab. An fahimci wannan? Yawwa, so shine hukuncin da ya ci gaba da aiki har yau. Na'am.
ومن أمثلة الأحكام التي تستصحب الملك عند انعقاد العقد الملك، وشغل ذمة المتلف عند وقوع الإتلاف.
Ban ji ba, me ne kace?
ومن أمثلة الأحكام التي تستصحب الملك عند انعقاد العقد الملك.
Inda iqadi
العقد الملك.
To daga cikin misalan dai shine ma'anar mallakar abu. Yawa, wannan tabaran nawa nawa ne ko ba nawa ba ne? To amma sau ɗaya na saya ai, kuma har yau yana matsayin nawa. Shikenan, wannan istishab din shi yasa har yanzu abin da jiya aka yi ko bara ko shekarun baya ya ci gaba da zama shine tun da aka yi na farko, to sauran ba sai an sake ba saboda istishab. An fahimta?
وشغل ذمة المتلف عند وقوع الإتلاف.
Yawa, idan ka yi barna wa wani kuma yana nan akan har yanzu, yana nan akan ka har sai lokacin da wato ka biya. Idan ya zama ka yi wa wani itlafi akan wani abu, ka barnata masa wani abu, shikenan haƙƙi ya dawo ya koma kanka. Kuma ko zuwa yaushe ne ba za a sauke maka wannan ba sai lokacin da ka sauke, saboda istishab.
وذمة المديون عند مشاهدة استدانته.
Yawwa, bayan mutum ya riga an tabbatar da ya riga ya ci bashi, to haka zai ci gaba da zama a sunan mai bashi har sai lokacin da ya biya.
الثانية قاعدة الأصل براءة الذمة.
Al'aslu bara'atu zimma ita ce ka'ida ta biyu daga cikin ka'idojin da suke ƙarƙashin al-yaqinu la yazulu bishak. Wannan ka'ida tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Al'aslu bara'atu zimma, asali shine ba wanda ke bin ka bashi a duniya.
Kuma ba wanda ya isa ya zo ya ce yana bin ka bashi sai idan ya tabbatar da ka karɓi bashi. Don haka yanzu idan na ce ina bin sa bashi, shi kuma ya ce baya bina, sai aka kawo wurinka, waye za ka ce ya kawo hujja? Wanda aka ce ana bi. Saboda asali a duniya da ka shigo akwai wanda ke bin ka bashi ne? Ba zai yiwu ba. An fahimta ko? Shine al'aslu bara'atu az-zimma. Kuma wannan ka'idar a riƙa yin aiki da ita a cikin al'amura na yau da kullum. Idan yanzu kana da yara ko kana da mata sama da guda, sai ta zo ta ce maka, "Ai abu kaza da abu kaza duk da kake gani a gidan nan wance ce take yi, ai abu kaza da abu kaza." To idan wannan ka'ida ka fahimce ta, al'aslu bara'atu zimma, asali shine kowa innocent ne, bai aikata laifi ba sai an tabbatar da cewa yayi tuku. Don haka baka zuwa ana faɗan abu kaza sai ka ce, "A wane zai rina." A'a, asali akan wane shine babu laifin komi a kansa sai an tabbatar. To idan ko aka riga aka tabbatar, shikenan, kaga ya tashi daga kan wannan asali ya koma wani abun daban. Na'am.
الأصل كما تقدم هو القاعدة المستمرة. والبراءة هنا الخلو من التكليف بالحقوق، والذمة يقصد بها هنا نفس الإنسان. فمعنى القاعدة إذن هو أن القاعدة المستمرة أن الإنسان غير مكلف بشيء من الحقوق حتى يثبت عليه شيء منها بدليل.
Babu wani abin da ke ɗoruwa akan mutum sai abin da tabbas ya tabbatar. Idan ba haka ba, ba komi a kanka. Yawwa, yanzu al'aslu bara'atu zimma. Asali shine zimmarka ba ta rataye, ai kun gane ma'anan zimma shine ranka, ba ta rataye da wani haƙƙi har sai lokacin da ya tabbata cewa akwai haƙƙin a kanka. Yanzu idan kana shakkar ka yi sallah azahar ko baka yi ba, me za ka yi? Dole ka yi sallah azahar, saboda zimmarka mashgulatun bi salati az-zuhur, dole sai ka yi sallan nan. To tunda baka tabbatar da cewa ka yi ba, an fahimta? Tunda baka tabbatar da cewa ka yi ba, to za ka tsaya akan cewa sai idan ka sauke wannan nauyin. Idan kuma ka tabbatar da cewa ka sauke, to shikenan, ba kuma yadda za a yi mutum ya zo ya ce maka sallarka ba ta yi ba, tun da ka riga ka kuɓutar da kanka. Don haka dai zimmar mutum ba ta ɗoruwa da hukuncin wani abu sai idan abun ya tabbata a kansa. Al'aslu bara'atu zimmatil insan min tahammuli ayyi mas'uliyya hatta yathbuta aksu dhalik.
ويدل على القاعدة إضافة لما تقدم في القاعدة الكبرى حديث البينة على المدعي واليمين على من أنكر.
Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke an sanin nuna maka ma'anar wato al'aslu bara'atu zimma. Duk wanda ya zo ya kawo ƙara, to shi zai kawo hujja, ba wanda aka kawo ƙararsa ba. Na'am.
فالبينة جعلت على المدعي لأن المدعى عليه معه الأصل، وهو براءة ذمته من الحقوق، فمن يدعي عليه شيء من ذلك يطالب بالدليل. ومن أمثلتها لو ادعى على شخص أن عليه دين أو أن عليه عمل التزم به في عقد أو غير ذلك، ففي هذه الحالات يطالب المدعي بالدليل.
نعم.
ولا يكلف المدعى عليه بالبينة، لأن الأصل براءة ذمته.
Yawwa, wannan kama zakarna. Idan mutum suka zo guda guda biyu gabanka, wannan yana neman abu a wurin wancan, wancan kuma ya ce ni ba abin da ya haɗa shi, ba haɗa abin da ya haɗa da kayan shi. To ba za a ce ka kawo hujjar da za ta nuna cewa kai kana da gaskiya baka ɗauka ba. A'a, shine za a ce kawo hujjar da za ta nuna cewa shi ya ɗauka. Idan bai kawo ba, kawai kai za a ce ka tashi ka tafi abinka ne. Na'am.
علاقتها بالقاعدة الكبرى أن براءة الذمة أمر متيقن.
Anna.
أن براءة الذمة أمر متيقن، وشغلها أمر مشكوك فيه، واليقين لا يزول بالشك.
Na'am.
الثالثة: قاعدة الأصل في الأمور العارضة العدم.
الأصل في الأمور العارضة العدم. Wannan ka'ida ma'anarta shine duk abin da daga baya ne yake iya zuwa, to asali shine a ce baya nan. Abin da ya zo na farko da shi ake aiki, saboda al-yaqinu la yazulu bishak. Wannan ka'ida tana aiki ne akan harkar 'yan kasuwa da yawa. Mutum ya zo ya sai abu, kuma daga baya sai dawo ya ce maka ai abun ba kyau, baya aiki. To mu ɗan kasuwa in ya riga ya sayar maka, idan kana so ka gwada tun a gabansa za ka gwada. Amma in ka tafi sai ka ɗauka ce ai rediyon baya yi, ai talabijin din baya nuna hoto, ai wayar ba ta kira, ai wane ne wannan, duk ba za a saurare ka ba. Saboda al-aslu fil umuri al-aridati al-adam. A samu waya ba ta yi, asali akan waya eh kasa shine tana yi. Don haka idan da ka je ka dawo ka ce ba ta yi, wannan a hannunka ne. Amma mu a wurin mutum da ka riga ka saya, magana ta kare. Idan kana so ka tabbatar, to tun da ka saya ka tsaya ka duba. Kun gane wannan? Al'aslu fil umuri al'aridati al'adam. Idan mutum ya auri diyarka, kai kana waliyi, sai zai ce ai yarinyar ba kaza ba kaza ba kaza, wannan duk ba ruwanmu. Wannan al'aslu fil umuri al'aridati al'adam. Asali akan yarinyar an baka ita lafiyayya ce. Idan akwai wani abu, kai ne zaka zo ka tabbatar mana cewa akwai, ba mu ne zaka ce mu tabbatar babu ba. Kuna fahimtar wannan? Na'am.
هذه القاعدة تتعلق بالصفات العارضة لا الأصلية.
Yawwa, banda siffofin da dama fa tun a farko dama an san su, siffofin da suke iya tasowa. Kamar yanzu ɗan adam da lafiya da ciwo, wanne ne farko a kansa? Lafiya. Don haka duk wani abu na ciwo da zaka jingina masa ko aibi, to wannan daga baya ne zai same shi, to ba a itibarinsa, saboda asali akan mutum shine lafiyarsa. Na'am.
فالحياة في الحيوان أصلية لا عارضة، والسلامة من العيوب أصلية لا عارضة. فلا يقال إن الأصل عدم الحياة وعدم السلامة، بل العكس. أي أن الأصل فيها الوجود.
Yawwa.
أما الصفات العارضة
Sannan ku gane shi ita wannan ka'idoji muna faɗa ne akan yadda idan an tambaye ka fatawa za ka faɗa, amma ba dole ba ne fa ya zama har a wurin Allah da gaske hakan ne. Ku gane wani abu, shi hukunci na mai ba da fatawa da alƙali za ka yi ne akan zahirin abin da aka gaya maka, amma gaibi kuma sai Allah ya sani. Yanzu idan mutum ya zo ya ce ya sai mun da waya, ashe wayan nan ta ci mouthpiece, ni kuma ban sani ba, na je na fara magana sai na ji ba ta yi. Yanzu qada'an a nan idan aka za mu yi amfani da wannan ka'ida, amma za mu iya rantsewa da Allah cewa shi ya jawo? Ta yiwu ba hakan ba ne, amma mu buƙatar mu a samu mafita ne, saboda kar a bar mutane ba tare da hukunci ba. Idan mutum ya ga ya ce, ya zo ya ce shi ya yi abu, sai aka dogara da wannan ka'ida, shi ke ne dai ka ja Allah ya isa, Allah kuma zai iya isa. Kar mutum ya ji mun faɗi wannan ka'idar ya ce ya je ya sai da abun da ba kyau, kuma ya ce zai kuɓuta a wurin Allah, saboda mun ce al'aslu fil umuri al'aridati al'adam. Ina fata an gane wannan. Idan mutum ya je haka, to za a je a yi shari'a a gaban Allah, shi kuma Allah maɗaukin sarki baya buƙata sai wane ya ce gaza ne ko ba, Allah da kansa ya riga ya san komi. Wallahu ya alamu ma tukhfuna wa ma tu'linu. Abdullah bin Umar, kamar da yake cikin Muwatta inda ban manta ba, ya sayar da bawansa wa wani. An gane? Yawa, ya sayar da bawansa wa wani. Sai ya zo, a Abdullahi bin Umar ne ya saya. Ashe wancan ɗin yana da aibi bayin akan cewa yana da lafiya, sai da ya je gaba su da lafiya, sai ya zo ya kawo, ya ce kamar mun da kuɗi na, ka san da cewa ka cuce ni. Ya ce a ba wata cutar ka da aka yi. Aka je gaban alƙali aka tabbatar masa da wannan ka'idar, al'aslu fil umuri al'adidatil adam. Shi kuma faɗuwa zai yi, harka ce ta kasuwa. Shikenan sai zo ya dogara ga Allah, ya ce Allah ya isa. Misali, Shikenan kuwa, da ikon Allah sai ya je sai da su, ya ninninka riba mai yawa. Wannan wai ina so in ce mana ne, akwai bambanci tsakanin ƙa'ida fikihiyya da maganar aƙida, ƙa'ida aƙadiyya. A aƙidance, idan ka san baka da gaskiya, kar ka kawo wannan ƙa'idar, ka ce al'asulu fil umuri al'aridati al'adam. A'a, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan ka ki yarda da ayi gaskiya, wai saboda ka ji wannan ka'idar ka dogara ka ci kuɗin wani, to kai kuma Allah ba zai sa maka albarka ba, shi kuma sai Allah ya iya mayar masa da albarka. Wannan tsoron asarar da kowa yake ji din, sai Allah ya raba shi da ita. Na'am.
أما الصفات العارضة فهي صفات لا توجد ابتداء بل تطرأ، فيكون الشيء بطبيعته خاليا منها غالبا، مثل المرض والعيب في المبيع والربح أو الخسارة في التجارة. وهذا النوع من الصفات هو موضوع القاعدة، فالأصل فيه العدم.
Yawa, waɗannan siffofin su ne abin da ake magana a kansu, abin da dama daga baya ne suke iya samuwa, banda asalin tushen abin. Ku gane wani abu da kyau, banda asalin tushen abin. Idan an zo za a sai da abu, shin za a ci riba ko za a faɗi? Kaga wannan daga baya ne ke iya faruwa. Yawwa, idan abu shin yana da ciwo ko kuma mai lafiya ne, wannan duk daga baya ke iya faruwa, musamman da ya ciwo. Asali akan abu shine ya zama mai lafiya ne, yana da rai ko ya mutu, asali shine rai yake da shi. Haka idan mutum ya sai 'yan tsaki ko sai zai sa sai ya ce ai duk sun mutu. To al'asalu shine shi wanda yake sai da 'yan tsakon nan shine mai gaskiya, tunda asali a kansu suna da rai ya sayar. Wannan kuma sai ce ashe a cikin kwalin dama ba sa motsi, ya sayar mu. To kaga kai ne tun a wurin zaka tsaya ka bincika ka tabbatar, saboda mu a ka'ida al'aslu fil umuri al'aridati al'adam. Na'am.
ومعنى القاعدة أن القاعدة المستمرة في الأمور العارضة هو العدم، لذلك من يدعي وجودها هو الذي يطالب بالدليل على ذلك، لأنه يدعي خلاف الأصل.
Yawwa.
علاقتها بالقاعدة الكبرى أن عدم الأمور العارضة هو الأصل المتيقن، ووجودها مشكوك فيه، واليقين لا يزول بالشك.
Na'am. Wadih ko? Na'am.
أمثلتها: لو اختلف الشركاء في حصول الربح، فالقول قول الشريك أنه لم يربح.
Idan ka ba da kuɗinka akan a yi mudaraba, ka bayar da jari na naira miliyan 1, sai ka ce ka je ka yi mana kasuwanci, kowane wata 3 za ka zo mu zauna, sai a raba dividend. Aka yi wata 3 aka samu riba, aka sake wani wata 3 aka samu riba. Da aka zo wata 3 na gaba sai ce ba a ci riba ba. Kuna fahimta? Sai ce ba a ci riba ba. Wane ne wannan ka'idar za ta fi ƙarfi a ɓangarensa? Wanda aka ba shi je yo kasuwa ko mai jarin? Saboda al'asulu fil umuri al'aridati al'adam, riban nan da aka samu ai bai da tabbas. Kuna ganewa? Yawwa. Idan aka tafi sai da aka zo kwata na huɗu na ƙarshe, sai zai ce faɗuwa aka yi. Kun gane, na farko ya ce ba a ci riba ba, sai aka tsaya a jikinsa. Wannan kuma sai zai ce faɗuwa aka yi, ce a'a, miliyan 1, miliyan 1, ban yarda an faɗi ba. Waye wannan ƙa'ida tafi ƙarfi a ɓangarensa? Mai kuɗi. Saboda faɗuwa ita ma ariza ce, kamar yadda riba ma ariza ce. Don haka kaga a nan in ta yi aiki wa mai juya jari, wannan kuma za ta yi aiki wa mai jarin. An fahimta? Don haka ɗayan shine za a ce ya kawo dalili ta ya za a yi a tabbatar da cewa kai ne kuɗi yake hannunka, miliyan 1 aƙalla ka dawo da miliyan 1, amma ka ce an faɗi naira 50,000, sai ka kama na dalili. Don haka shi zai kawo dalilan da suke nuna cewa an faɗi ne.
Amma ba zai ce maka ba a ci riba ba, sai ka ce ka kawo dalilan da suka nuna ba a ci riba ba, ai asali kan an ci riba. A'a, saboda al'asulu fil umuri al'aridati al'adam wal yaqinu la yazulu bishak. An fahimci wannan da kyau? Na'am.
لأن الأصل عدم الربح، وكذا لو قال: لم أربح إلا كذا، وادعى الآخر زيادة ربح، فالأصل عدم الزيادة.
Na'am.
الثانية: لو اختلف في قبض المبيع فالقول لمنكر القبض، وكذا لو لمنكر القبض.
Limunkiri. Yawa, ya sayi abu amma ba a yi delivering ba, shi kuma sai zai ce ai ka ɗauka. Wannan ya ce ban ɗauka ba. Ya riga ya saya, ya sai akuya ne a wurin wannan, ya riga ya tabbatar ya saya, sai ce ai ban ɗauka ba. Shi kuma ya ce a'a, ya ɗauka. Mene? Karanta mu ji.
وكذا لو قال: لم أربح إلا كذا.
Ba shi ba. Na'am.
وادعى الآخر زيادة ربح، فالأصل عدم الزيادة. الثانية.
Na gaba, a saniyan za ka.
الثانية: لو اختلف في قبض المبيع فالقول لمنكر القبض، وكذا لو ادعى من
Yawwa, kun gane wannan ko? Ya sai akuya ne, sai ce ai ka ɗauka, shi kuma ya ce ban ɗauka ba. An dai tabbatar ya saya. Don haka wannan ƙa'ida ta fi ƙarfi a wurin wa? Wanda ya saya ko wanda ya sayar? Wanda ya saya, cewa shi bai ɗauka ba. Saboda saye da ɗauka, wane ne yake zuwa daga baya? Don haka ana yin saye kuma milkiya ta shiga hannunka, amma baka ɗauka ba. Don haka ta yiwu shine bai baka dama ba. Don haka kai ka kawo hujjar da ka tabbatar da cewa ya ɗauka, amma kai ba za a ce ina hujjar da ta sa baka ɗauka ba. Ina fata an fahimta. Na'am.
وكذا لو ادعى من ثبت عليه الدين أنه أداه أو أن الدائن أبرأه منه، لأن هذه أمور عارضة.
Haka kuma mutum maganar bashi, ya ce ai ka ce kai ya shi ya ce ya yafe mu. Mutum ne ya mutu, sai aka samu a cikin takardu cewa wane yana bin sa, wane ya karɓi bashinsa kaza. Sai a kira shi aka ce wane ya rubuta ya bi ka bashi. Eh, lalle ya bi ni bashi. Sai ce to ai ya yafe mu. Sai a ce to kai ma ka kawo takarda, ka bari da mu gani a takarda cewa yana bin ka. Idan baka kawo takarda ba, sai ka biya wannan kuɗin, ko da ya ce ya biya ka. Sai kai ne zaka kawo hujjar cewa ya yafe ma. Idan ka ce ka biya shi, ina hujja? Idan ka ce ya yafe ma, ina hujja? Idan baka kawo ba, sai ka sake biya. Saboda idan ba haka ba, haƙoƙin mutane da yawa za su tafi. Kowa ma sai ce na biya, kowa ma sai ce to saboda irin wannan, ko da kai mai gaskiya ne, to a nan ba za a bi bayan ka ba, sai ka kawo hujja. Na'am.
الثالثة: لو ادعى مشتر أن السلعة معيبة منذ العقد عليها وأنكر البائع، فالقول قول البائع.
واضح جدا.
لأن الأصل عدم العيب، لأنه وصف عارض، والأصل في الأمور العارضة العدم. الرابعة: قاعدة الأصل.
Bari ɗan yi tambaya mana dan Allah, saboda ku in ji ko kun gane. Mata, yanzu abubuwa sun canza, sun yi tsada. Mijinki yana baki kuɗin cefane naira 30,000, sai ce miki kullum 1,000, kuma yana isa. Kuma ya ce da ke idan ya riga ya baki 30,000, daga baya ba batun ki zo ki ce za a ƙara. Kuka yi ittifaki, eh haka. Sai ya zo ya baki. Idan har ya zamana ya kasa, sai dai ke ki cika da kuɗinki, ke kika san da kuɗi ya salwanta. Kuna nan a haka, yanzu sai kika zo kika ce ai yanzu ya fi ƙarfin 30,000 ne. Cefane ba zai iya yiwa akan naira 30,000 ba. Ana iya samun irin wannan ko? Yanzu a nan idan dai kun fahimci wannan ka'ida, idan aka zo wurinka da matar da namijin, wane ne zaka ce ya kawo hujja? Ɗayan ya ja bakinsa ya yi shiru. Eh, ita za ta kawo hujja. Saboda al'asulu fil umuri al'aridati, mu ba ruwanmu da kuɗi ya kaya ya tashi an yi wace ce wannan duk. Kuna fahimta ko? Mu je zuwa, sun gane.
الرابعة: قاعدة الأصل في الأشياء الإباحة.
Na'am.
معنى القاعدة.
Al'asulu fil ashiya'il ibaha, asali akan komai shine ya halatta.
Wannan ka'idar ita ma tana ƙarƙashin ka'idar al-yaqinu la yazulu bishak. Yawwa, duk abin da ka gani a duniyar nan ya halatta, sai dai abin da Allah ya haramta. Abubuwa sun kasu, ko dai abin da ke tsaraka tsakanin Ubangiji da bawa, to wannan al'asulu fiha tawaqquf, ba a yin komi sai yadda Allah ya faɗi yadda za a yi. Ko abin da yake alaƙa tsakanin ɗan adam da duniyarsa, to wannan shi duk abin da ka gan shi a nan duniya, inda ya shafi wannan duniyar ne, ka yi shi yadda kake so, sai shari'a ce idan ta zo ta ce kar a yi. Saboda abin da ya sa a can abubuwan da Allah ya ce ya sa baki a yi su ne kaɗan, abubuwan da Allah ya barka ka yi da kanka su suka fi yawa. To shi yasa waɗancan sai aka ce kar ka yi motsi sai an gaya maka. Amma abubuwan da suka shafi rayuwa, shi wannan ba sai an ce kar ka yi kaza, kar ka yi, ai ba sai an ce ka yi kaza, don komi ne kawai ka yi, tunda su suna da yawa. To al'asulu akan komi ya halatta, sai dai abin da shari'a idan ba ta so ita za ta zo ta ce kaza ba na so.
معنى القاعدة.
An fahimta ko?
أن القاعدة المستمرة في الشرع أن الأشياء المسكوت عنها شرعا وليس فيها سبب للتحريم كالضرر غير محرمة ولا ينتقل عن
Idan dai ba abu a cikin akwai wata ka'idar da ta saba shi ba, kamar cutarwa, to wannan kawai zaka ce asalinsa shine ya halatta ko menene.
ولا ينتقل عن هذا الحكم إلا بدليل.
Yawwa, dalili ne kaɗai yake iya sawa. Don haka yana daga cikin abubuwan da mutane da yawa za su gane, idan an ce abubuwa na al'amura ne na yau da kullum, to ka bar mutane akan cewa asalinsa shine halacci. An gane ko? Asalinsa shine halacci. Wannan zai ɗan yi maka alaƙa da ƙa'idar da za mu zo mu karanta can gaba ta al'adatu muhakkama. Shi ma yana cikin al'ashiya, abubuwa na al'adu duk suna daga cikin abubuwan da ba asalinsu tushensu addini ba ne. Don haka mutum zai yi su yadda ya ga dama ne. Baka cewa dole sai al'adar Fulani ta yi kama da al'adar Yarabawa, ko ka ce yanzu mu tunda a wurin Larabawa addinin Musulunci ya fara zuwa, dole mu yi aiki da al'adun Larabawa. Ba wannan. An gane ko? Baya ba ina nufi ina sharhin al'adatu muhakkama ba ne, wancan zai zo, amma ina magana akan halaccin mutum yayi abu irin yadda yake so, yadda ya dace da ake a garinsu, baka ce sai ya kawo aya. Kuna fahimta ko? Yawwa. Idan mata aka zo biki sai suka ce suna so su ɗinka ashobe, haka kuke kiran shi a nan ko? Me ake kiran shi? Anko ko? To anko. Shin wace fatawa malamai kuke bayarwa a nan akan hukuncin sa anko ko mata su yi? Ya halatta ko bai halatta ba? Na je Zaria na gani cewa su suna haramtawa, suka ce saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza. Na je wani garin kuma na tambaye su, suka ce ya halatta. To yanzu ku an kawo muku ku yanke hukunci. Shin wannan anko ɗin ya halatta ko bai halatta ba? Wani ya ce shi dalilin da ya sa ya haramta, saboda aka buɗe ƙofa mata suna a cikin wannan abin, suna yawancin za a ɗinka ba kaya ba ne irin wanda ya dace da shari'a. Sannan kuma ana taklifun bima la yutaq, a ɗora wa mutane abin da ba za su iya ba. Sannan waɗansu 'yan mata a sanadiyar wanda ma suke shiga cikin lalata saboda su samu kuɗin da za su yi da sauransu da sauransu dai. Sai su ce la'akari da irin waɗancan sai su ce a haramta. Su kuma waɗanda ba su dubi irin waɗannan ba su ce al'asulu fil ashiya'i al'ibaha, asali akan abu shine halacci. To ko da a wurin waɗanda za su iya duban wasu dalili saboda nazariyat su ce sun haramta, amma za su ce asalinsa dai halal ne, amma saboda abu kaza da abu kaza ne bai halatta ba. Don haka idan akwai da za a gyara abu kaza da abu kaza ana iya ci gaba, ya halatta. Ina fata ana fahimta.
أدلة القاعدة من القرآن الكريم. قال الله تعالى: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى
Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shi ya halitta muku komi da yake bayan ƙasa. To wannan ya nuna cewa ashe komi ya halatta kenan. Shi yasa malamai suke cewa tunda duk abin da yake duniya naka ne, saboda ku ya Allah ya halitta, to duk abin da ka gani kawai ka je ka ɗauka naka ne cikin kayan duniyan nan, da motoci, da babura, da gidaje, da kayan sawa, da gonaki. Huwa allazi khalaqa lakum, kawai ka je ka ɗiba. Komi a duniya ya halatta gare ka, ala gafarta malam. Sai dai abin da Allah ya haramta kadai shine wanda ba za ka taɓa ba. Abubuwan da suka haramta kuwa a kanka a cikin waɗannan su ne kawai guda biyu. In ban da su, duk sauran in ka ga dama ka je ka ɗauka. Na farko shine ya zama cikin abin da Allah ya haramta a taɓa ne. Allah ya haramta a ɗauki najasa, a iktina'uhu. Allah ya haramta a ɗauki misali a iktina'ul kalb. Allah ya haramta duk wani abu na haram kamar jini ko alhanzir, ba za a iya saye ba, ba za a iya sayarwa ba da sauransu. Ya zama dai a ainihu muharrama. Sannan abu na biyu kaɗai shine in ya zama na wani ne. In ban da wannan, duk abin da ka gani ka je ka ɗauka, saboda huwa allazi khalaqa lakum. Yanzu idan ka fada a cikin daji haka ko ba kowa a wurin, sai ka zo za ka yi noma kuma ba kowa, sai ka tsaya kana neman waye mai nan, naka ne kawai ka je ka yi. Man ahya ardan mayyitan fa hiya lahu. Man ahya ardan mayyitatan fa hiya lahu. Sannan kuma idan shi akan wannan ka'idar kuma, shi yasa ma a cikin daji idan ka ga dabba ta riga ta bata, kawai ka ɗauka abunka ka yanka, tunda ai ba tabbatar na tawaye ba ce. Shi yasa ya zama al'asulu fil ashiya'i al'ibaha. Na'am.
فقد امتن الله سبحانه وتعالى علينا بخلق ما في الأرض لنا، فمنته بذلك وإخباره بأنه خلقه لنا دليل على إباحته.
Na'am.
قال الله تعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض.
To wannan daga nan za mu ya isa. Daga nan shine muka zo ƙarshen fakara ta uku kenan. Za mu tsaya a nan. Idan mun ɗan sake dawowa da yardar Allah bayan hutun minti 5, za mu ɗan ƙarisa wannan ne kaɗai, sannan sai mu ba da dama da tambayoyi da mudakhalat, sai zama iya abin da za mu yi a yau kenan da yardar Allah. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.